Inuwa ne zaɓina, waje ne tsanina.
Ɗan farin gida, Yayi mun gani.
Mu yanzu alhamdulillah, Gombe mun yaba da ayyukan da kake birni da karkara.
Tarihin Gombe ba zai cika ba sai ka sako garin Gombe Abba, amma duk da haka garin ya kasance cikin jerinyar garuruwan da suka kasance a sahun baya wajen sharɓar romon dimokuraɗiyya. Bayan shafe tsawon shekaru na shan wahala da cire tsammani, wannan mutumin ya shaida mana yadda yake morar sabuwar hanyar da a yanzu haka ake gina ta a garin.
Akwai yunƙuri da ƙoƙari na shi mai girma gwamna da suka dage, saboda yawon kamfen da ya yi a ƙasar Dukku, lallai ya tabbatar da matsaloli da suke kan wannan hanyar da kuma ƙoƙari na bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Suka yi yunƙuri, suka ƙoƙarta, aka nemo wannan hanya da North East take yanzu. Wannan hanya in ka bi ta kusan zuwa Kunɗe. Kaga wannan ba ƙaramin nasara bane, ba ƙaramin ci gaba ne.
Shekara da shekaru muna shan wahala a layi, kuma Allah ya kawo mana sauƙi.
Irin wahala?
Wahalan tafiya rairayi mana na tafiyan karkara da sauransu. Kaga yanzu ma shi ne nake nan tafi karkara. Ya fito da mu daga ƙangi na wahalan karkara da sauransu.
Bayan samar da wannan titi da gwamnatin jihar Gombe ta yi ta hannun hukumar NEDC, gwamnatin ta inganta tare da faɗaɗa asibitin garin Gombe Abba domin yin gogayya da zamani. A cewar shugaban gundumar, wannan asibiti shine ɗaya tilo da ɗaukacin ƙauyukan yankin suka dogara da shi, kuma sake ingantawa da faɗaɗa shi da gwamna Inuwa ya yi ya mayar da yankin cibiyar lafiya mafi kyau a kewayen.
Mu yanzu a ɓangaren kiwon lafiya, gaskiya wannan asibitin alhamdulillah, duka sassan Gombe Abba nan suke zuwa a yi jinyan su. In wani abu za a yi na ɓangaren health, a nan ake yi. Amma da gaskiya bai kai haka ba. Amma yanzu in ka kalli cikin asibitin nan, ina ga ko a ƙasar waje aka nuna maka wannan ginin, za ka ce lallai an yi aiki. To kuma wannan aikin an yi shi ne a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, wanda shi dama aiki kayansa ne. Kowa ya sani aiki yana yin sa a ko ina, kowane ba inda bai taɓa aiki ba tsakani da Allah. Kuma wannan aikin da ya mana, gaskiya ya mana kara, ya mana abun da muke buƙata a mana a Gombe Abba.
Wannan asibitin, kamar yadda Honorable Councilor ya faɗa, nan wurin da in aka zo, in dai akwai mata, in namiji dai baka da lafiya, to babu inda za a raba ka a kara ka. Ba ɗakin likitoci inda za su zauna, ba su da gidan kwana, dole sai dai su tafi in an kawo emergency, ba yanda za a yi da su. Amma in ka kalli nan gefe, za ka ga an gina ɗakuna. Yanzu ko da Abuja aka ɗauko likita, muna tunanin yana da wurin kwana. Wannan gidajen likitoci ne aka gina shi. To kaga a ga wuta, ga ruwan sha a wurin, an gyara wannan wurin. Da wurin a buɗe yake falau, amma yanzu an kewaye shi, an inganta asibitin. To wannan abu nasara ce, ci gaba ne.
Yankin Dukku ta Kudu ya jima da ƙishirwar ayyukan ci gaba, kuma kawai suna jiwo ƙamshin gwamnati ne da kuma hangen romon dimokuraɗiyya. Amma daga ɗarewar gwamna Inuwa kan mulkin jihar Gombe, lamarin ya sauya a aikace.